Zai iya ba da fahimtar shi cewa wannan abu ne wanda yake fahimtar shi ce. Kaman masu cewa shan rubutu haramun ne, wannan fahimtar su ce. Idan ka ce shan rubutu haramun ne, to wannan ka ba da fahimtar, ka faɗi fahimtar ka ne, abin da yake kai kake ɓantu da shi. Haka kamar ka ce yin maulidi, maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda maulidin Annabi shi kaɗai ake bid'antarwa, ba dukkan mawalid da ake ba. Domin duk wani wanda za a taru a ce ya cika shekara kaza yau, ai duk maulidi ne, sunan shi maulidi, ma'anan duk ɗaya ce. To kamar maulidin Annabi, in ka ce bid'a ne, wannan fahimtar ka ce. Amma inda ake samun matsala shine in ka faɗi fahimtar kuma sai ka zo kana sukar masu yin abin. Ka faɗi fahimtar ka, sannan kuma masu yin abin sai ka zo kana sukar su, kana sukar masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka nemi zaman lafiya ba. A'a, maulidin bid'a ne, fahimtar ka bid'a ne, to ƙyala masu yi waɗanda suka fahimci cewa abu ne mai kyau su kayansu, kai kar ka yi, ba ruwanka, tunda kai a gurinka bid'a ne. Haka a ɓangaren duk dai haka sauran ma dai mas'aloli, duk abin da yake baka yarda da shi ba a fahimtar ka ba abu ba ne mai kyau, wasu kuma suka fahimci cewa abu ne mai kyau, to ka bar su su yi abin su. Amma matsalar ka dawo kai ba ka yi, ka ce ga fahimtar ka kuma ka zo kana ta sukar masu yin wannan abin, ka ga baka nemi zaman lafiya ba. In ka soke su ba za su yi shiru ba, dole sai sun yi ƙoƙarin mayar da martani akan wannan sukar da kai musu. Don haka in ana so a samu daidaito, abin da na fahimta cewa wannan abin ba mai kyau ba ne ba kana yin shi, to ni ba zan ba, don haka kai kuma zan barka ka je kai kayanka. Tunda ba suka ta kai ba, ba taɓa ni kai ba, abu ne wanda kai kake ganin a gurinka abu ne mai kyau, to an bar ka je kai kayanka. Haka kai ma abin da na fahimta abu ne mai kyau a gurina, kai kuma a gurinka kana ganin cewa wannan abin ba abu ne mai kyau, to dole ka bar ni in yi kayana, ban soke ka ba, kawai illa a abin da ya shafe ni kawai ne. Saboda haka to kai ma sai ka je kai kayanka. Shi ne abin da zai kawo mana zaman lafiya, shi zai kawo mana zaman lafiya. Amma in dai ba haka ba, to an dinga wannan wato turo in tura ɗin, ka turo in tura, ka maido in mayar. Daga ya kamata a irin wannan lokacin a samu, wato a samu, me zan ce, daidaito ne, ko kuma a samu haɗin kai a tsakani. Har ta kai ga yanzu tsakanin aƙida ɗaya ya su ya su zaka ga ana ta mai da ya wannan ya ce wannan, wannan ya ce, ana cewa wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. A aƙida ɗaya ba ma an samu bambancin aƙidar ba ne ba, wannan 'yan aƙida kaza, wannan 'yan aƙida kaza ne, a aƙida ɗaya. Da haka abin da zai kawo maslaha shine abin da ka yarda da shi je kai kayanka, kai kuma da baka yarda ba ka ƙyale shi ya kayan shi. Ni ma abin da na fahimta ka bar ni in yi kayana, ba zan soke ka ba, kai ma kar ka soke ni. Kowa yayi abin da yake ganin shine daidai a gurin shi, sai kaga an samu an zauna lafiya. Da haka ya kamata mu sani mu kuma gyara, mu ɗauki wannan ya zama kaman ƙauyanci ne a cikinmu yanzu. Yawan soke-soken juna ya zama ƙauyanci, ko kuma in ce ya zama wato abu ne na zamanin da, wanda an riga an wuce wannan zamani. Yanzu kuma wani zamani ne wanda yake kawai an waye, kowa ya fahimtar shi, illa kawai aqwal ne za su canza. Af'al kowa ya nashi. Gurin aqwal su ne za a kiyaye, kar ka soke ni, domin da harshe, harshen nan ba ƙaramin illa yake jawo mutane ba, ba ƙaramin illa yake jawo mutane ba. Da haka ka fahimci abu daidai ne, je ka yi.
Na fahimta ba daidai ba ne ba, ba zan ba, amma ba zan hana ka kai ba, kuma zan soke ka ba. Haka na fahimci abu daidai ne, to zan yi. Ka fahimci abu ba daidai ba ne, ka bar ni in yi. Kar ka soke ni. Ba za ka ce dole sai na bi ra'ayinka cewa tunda ba daidai ba ne ba dole sai na yarda ni ma ba daidai ba ne ba. A gurina daidai ne, ina da hujjata da cewa wannan abin daidai ne. Kana da hujjarka cewa wannan abin ba daidai ba ne ba. To kaga babu wanda ya abu a cikin jahilci. La'alla hujja ta ce gamsasshiya, la'alla kuma ta kan ce gamsasshiya, amma dai kowa yana da tashi hujjar. Saboda haka ya kamata mu gyara, mu ɗauki wannan abin ya zama kaman ƙauyanci ko kuma abu ne wanda a ya da zamanin shi ya riga ya wuce. Mu haɗa kawunan mu da wannan abubuwan ne ake samu ana raba kan musulmai, ana kuma ana yi ma musulunci duk abin da aka so. To waɗannan sun ware daban, waɗannan sun ware daban, waɗannan kuma duk sunansu musulmai, amma kuma kowanne in za a yi abu ɗaya ba za a haɗu guri ɗaya a yi abu ɗayan ba. Ko waɗanne sai dai su ware su da to ina ƙarfi, ina ƙarfin ku yake tunda ba ku haɗe guri ɗaya ba? Tsintsiya ɗaya ko biyu ba ta yin shara, sai in an haɗe ta guri ɗaya sannan za a yi shara. Duk abin da ake so za a share. Ko da waɗannan tsintsiya ɗaya biyun sun yi shara, to ba za su share abin da in aka haɗa guri ɗaya za su share ba. In datti yayi yawa, ka ɗauko tsintsiya guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ka ce za ka yi shara da ita, sai ka haɗe su guri ɗaya sannan za su baka wannan shara. Da haka ya kamata mu gyara, mu kiyaye, mu ɗauki wannan abin ya zama abu ne wanda za mu yi watsi da shi. Lokaci yayi da za mu yi watsi da duk wani abu wanda zai kawo mana rarrabuwar kawuna.